Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanan labarai.
To Sarfilu, shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana cewa zaɓen Trump da aka yi a wannan makon don wa'adin shekaru 4 a fadar White House zaɓen gaskiya da adalci ne, kuma za a miƙa mulki ga sabuwar gwamnati a ranar 20 ga watan Janairun shekara mai zuwa cikin lumana. Sojojin Isra'ila sun kai wasu manyan hare-hare ta sama a jiya Alhamis akan yankunan kudancin birnin Beirut. Shugaban ƙungiyar NATO Mark Rutte ya faɗa a jiya Alhamis cewa haɗin gwiwar soja tsakanin Koriya ta Arewa da Rasha a yaƙi da Ukraine barazana ce ba ga ƙasashen Turai kaɗai ba.
Kanan labaran duniya kenan. A cikin shirin za a yi cewa wata ƙungiyar addini mai tsawon ra'ayi ta bayyana a jihohin Sokoto da Kebbi.
Ko wani ƙauye ma nan ana maulidi ma nan dai suka zo suka wace mutane, suka ce ba a yin maulidi, sai dai suka sa masa wasu sharuɗa wanda ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, sai abin da dai suka so dai sannan shine za a yi.
Haka kuma za a ji cewa gwamnatin Birtaniya ta mayar da wasu dubban 'yan Najeriya da Ghana da ke zaune ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasashensu na asali.
Waɗansu sun zo neman mafaka ne saboda wasu dalilai da suka tsara. Waɗansu ma ƙarya suke yi, waɗansu kuma da gaske suke yi, waɗansu kuma ba laifinsu ba ne ba.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahotannin, sannan kuma muna tafi da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma nasiha Juma'a da za mu ji daga malamai. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Joe Biden da ɗaɗɗan abokin adawar zababben shugaban Amurka Donald Trump a fannin siyasa a jiya Alhamis ya ayyana cewa zaɓen Trump da aka yi a wannan makon don wa'adin shekaru 4 a fadar White House zaɓen gaskiya da adalci ne, kuma za a miƙa mulki ga sabuwar gwamnati a ranar 20 ga watan Janairun shekara mai zuwa cikin lumana. Da yake magana da hadimansa da yawa a fadar White House, Biden ya ce ya amince da kayan da mataimakiyarsa Kamala Harris ta sha a hannun Trump. A koda yaushe abin da jama'a suka zaɓa shi suke samu, a cewar Biden. Ya ƙara da cewa, kamar yadda na sha faɗa lokuta da yawa, ba za ka iya son ƙasarka ba a lokacin da ka yi nasara kaɗai, kuma ba za ka iya ƙaunar makwabcinka ba a lokacin da kuka yarda da abu ɗaya kaɗai. Sai dai Biden, da ɗaɗɗan ɗan siyasa a jam'iyyar Democrat tsawon shekaru 50, ya bayyana takaici kan cewa wadda ya zaɓa ta zama mataimakiyarsa a lokacin da ya tsaya takara a shekarar 2020 ba ita ce za ta gaje shi ba. Sojojin Isra'ila sun kai wasu manyan hare-hare ta sama a jiya Alhamis a kan yankunan kudancin birnin Beirut, kwana ɗaya bayan da suka kaddamar da hare-hare a gabashi da kuma kudancin Lebanon, inda suka kashe mutane 52 tare da jikkata wasu 161, a cewar ma'aikatan lafiya ta ƙasar Lebanon. Hare-haren na ranar Alhamis sun hada da wani da aka kai a kusa da tashar jiragen sama ta ƙasa da ƙasa ta Lebanon, wanda ya faru bayan da sojojin Isra'ila suka fidda sanarwar da ta umarci mazauna yankin su bar wurin. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai hare-haren ta sama ne a kan shalkwatar Hezbollah da cibiyar dakarun ƙungiyar da ke Beirut. Haka kuma a jiya Alhamis ɗin, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin wanzar da zaman lafiyar ta guda biyar sun samu ƙananan raunuka a lokacin da ayarin motocinsu a kudancin garin Sidon suka je kusa da inda aka kai wani harin jirgin sama mara matuki. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Lebanon ta yi masa jinya a wurin. Haka zalika, sojojin ƙasar Lebanon uku da ke aiki a wani wuri da ake binciken ababen hawa su ma sun jikkata sakamakon harin. Majalisar Ɗinkin Duniya dai bata ce ko jirgin da ya kai harin na Isra'ila ne ko kuma na ƙungiyar Hezbollah ba. Sama da mutane 3,100 ne aka kashe a Lebanon a yayin rikicin da aka kwashe watanni 13 ana yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah, yayin da akasarin kashe-kashen da aka yi a lokacin da faɗan ya tsananta a tsakiyar watan Satumba suka faru, kuma sojojin Isra'ila suka shiga kudancin Lebanon a ranar 1 ga watan Oktoba.
To an jima kaɗan Maryam za ta sake da labarai. Kafin nan, yayin da rundunar tsaron Najeriya tabbatar da ɓallar wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda da ke gudanar da ayyukanta a jihohin Sokoto da Kebbi. Masana lamuran tsaro, wato masana lamuran tsaro, sun ja hankalin mahukunta akan ɗaukar matakan hanzari kada wankin hula ya kai su dare. Daga Sokoto ga Muhammad Nasir ɗauke da wannan rahoton.
A ƙarshen makon da ya gabata ne aka samu ɓullar labarin sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa a shiyar Sokoto, duk da yake sun daɗe suna gudanar da ayyukansu a wasu ƙananan hukumomi na jihar. Bayanan da na tattara daga mutanen yankunan Tangaza da Binji, duk da yake sun ƙi aminta a ɗauki sautin su ko a ambaci sunansu, sun ce waɗannan mutanen sukan zo ɗauke da manyan makamai suna baiwa mutane umarni akan abin da ya shafi addinin Musulunci kamar zakka, sallah da dai makamantansu. To sai dai na samu zantawa da wani mazaunin yankin da suke shigowa ta hanyar Tangaza, wanda ya saba da ayyukansu tun a ƙasar Mali, da yake yana tafiye-tafiye zuwa ƙasar Mali. Sai dai bai so ambaci sunansa ba saboda dalilin tsaro.
Can wannan yankin da gaskiya ta'addancin da suka yi yana da yawa. In zaka akwai wani daji zai kai kilomita ina ganin 50. In ka shiga babu abin da za ka gani banda gawawwakin motocin da suka ƙone. Kuma in aka samu aka siyo lokacin hadda mutanen da ma ba kyalewa suka yi ba. In sun same ka da wata matsala kaɗan, wani ma ko gemu abai bari ba, wannan zai iya zama laifi. Idan suka kama mutum kuma da wani abin da ya shahi magani haka, shi ma suna yin tsaurin hukunci na wani ma har kisa, wani a harbe shi, wani kuma su sa wuƙa su yanke. Su amma nan da ya gaskiya ba su fara yin waɗannan abubuwan ba. Nan da addini suke, sannan suna ikirari akan duk wani wanda ya yi zalunci irin za su hukunta shi. Ko wani ƙauye ma nan ana maulidi ma nan dai suka zo suka wace mutane, suka ce ba a yin maulidi, sai dai suka sa masa wasu sharuɗa wanda ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, sai abin da dai suka so dai sannan shine za a yi.
Ko a makon jiya da mahalarta kwas na 33 na kwalejin horar da dabarun tsaro ta Najeriya suka je Sokoto domin ziyarar aiki dangane da kwas ɗin da suke yi, sai da mataimakin gwamnan Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir, ya yi musu bayani akan wannan ƙungiyar.
The group is known to be a faith-based idealist. An assessment carried out indicates that they possess sophisticated weapons.
Ya ce an san ƙungiyar a zaman ta 'yan kishin addini, kuma binciken da aka yi ya nuna suna ɗauke da muggan makamai.
The threat seems to be expanding.
Sai dai kuma duk da haka ya ce jami'an tsaro na aiki babu kyakkyaftawa domin magance barazanar da waɗannan mutanen suka haifar.
The security authorities are working assiduously to address the emerging threat.
Ya ce gwamnati na aiki kud da kud da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya domin magance wannan matsalar.
The state government has been closely working in partnership with
To sai dai masana lamuran tsaro na ganin cewa akwai buƙatar gwamnati kada ta ɗauki wannan batun da sassauci, kamar yadda masanin tsaro Detective Awal Baladar mai iya ke cewa.
Wato yawanci idan aka ga mutanen nan sun yi kama da musulmai, za a iya samun wato waɗanda suke musulmai ne kuma waɗanda suke iya jin yare irin nasu, a yi amfani da su su zauna a ƙauyen, su yi mu'amala da su, su tattara kowane irin bayani da ake so a gane na mutanen nan. Na farko, a gane cewa mutanen nan da me suka zo. Na biyu, a gane cewa wani irin ƙarfi suke da shi. Na uku, na suke samun kuɗaɗen da suke bawa mutane don jawo hankalin su shiga cikin addininsu. Na biyar kuma shine a cikin abin da suke da'awa a kai, menene da'awarsu, menene suke korewa, wanne ne suke karfafawa, dangane da addini suke koko dangane da al'ada ne, koko neman kuɗi ne suka fito yi, koko wata manufa gare su na cimma burinsu na mamaye yankunan don su kafa ƙarfin ikonsu a garin ko kuma a ƙasar. Za ta ɗauki mataki ne wato na tabbatar da cewa ta zauna da su, ta tattauna da su, ko kuwa a ƙarshe za ta ɗauki matakin bindiga ne ta ƙarfi.
Mutanen yankin dai sun bayyana cewa duk da yake yanzu mutanen ba su cutar da kowa, hasali ma suna faɗa da barayin daji da ke haddabar mutanen yankunan, akwai shakku da fargaba kan abin da za su iya zamowa a nan gaba, musamman duba da cewa suna ɗauke da manyan makamai. Tuni dai da manyan jaridun ƙasar nan suka rawaito cewa rundunar tsaron Najeriya ta bakin daraktan hulɗa da kafafen haɗa labarai na ayyukan tsaro, Manjo Janar Edward Buba, ta tabbatar da bullar waɗannan mutanen da ke ayyukan su a jihohin Sokoto da Kebbi. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Maryam ta da kashi na biyu na labaran duniya.
Gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta tattauna da India akan inganta dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma neman ƙarin taimakon jan kai don ƙasar da talauci ya yi wa katutu, a cewar jami'ai. Jitendra Paul Singh, babban jami'in diflomasiyya mai kula da harkokin Afghanistan a ma'aikatar harkokin wajen India, shine ya jagoranci tawagar jami'an diflomasiyyar India a ganawa da ministan harkokin wajen Taliban Amir Khan Muttaqi da kuma ministan tsaron Afghanistan Muhammad Yakub, da ba kasafai ake ganin yana irin wannan tattaunawar ba.
Da dai sauransu a yayin ziyarar da suka kai Kabul a ranakun 4 da 5 ga watan nan na Nuwamba. Jaiswal Randhir, mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, ya ce neman taimakon jan kai daga Indiya shine abin da suka fi ba fifiko a tattaunawar da aka yi da Jitendra da jami'an Afghanistan. Ya kara da cewa tawagar ta Indiya ta kuma gana da wakilan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a Kabul. An kashe akalla sojojin yankin Somaliya da na gwamnatin tarayyar ƙasar 11 a wani kazaman fada da aka gwabza a ranar Laraba a kudancin ƙasar, a cewar jami'ai. Faɗan dai ya faru ne a kusa da garin Wayanta mai tazarar kilomita 60 a kudu maso yammacin birnin Kismayo na jihar Jubaland, bayan da dakarun gwamnati suka kai hari a wani wuri da ake zargin matattarar mayakanci. Wasu jami'ai uku da ke da masaniya game da faɗan da suka buƙaci a sakaye sunansu saboda ba a ba su damar yin magana da manema labarai ba, sun faɗa wa Muryar Amurka cewa an kashe sojojin yankin da na gwamnati 11, yayin da wasu fiye da 20 suka jikkata. Ɗaya daga cikin jami'an ya ce an kuma kashe mayaƙan Alshabab sama da 20 a arangamar. A wani farmaki da dakaran ƙasar Somaliya suka kai a shekarar da ta gabata a wannan wurin, ya yi sanadin kisan kwamandan Al-Shabab wanda aka ce shine mataimakin sarkin yankin, a cewar jami'an yankin.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Kamar yadda wataƙila aka ji a farkon shirin, gwamnatin Birtaniya ta mayar da wasu 'yan ƙasashen Najeriya da Ghana da ke zaune a ƙasar ta ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasashensu na asali. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakiliyarmu a Jamus, Ramatu Garba, ta haɗo mana.
'Yan Najeriya da wasu 'yan Ghana kimanin 44 aka tasa ƙeyarsu ƙasashensu na asali bayan da gwamnatin Birtaniya ta ce ta same su da laifin zama ba bisa ƙa'ida ba. Jaridar Guardian na nata ɓangaren da ake buga a ƙasar ta Birtaniya ta bayyana damuwa a game da yanayin da ta ce ta sami 'yanci ranin gabanin a mayar da su ƙasashensu, inda ta tattauna da wani da ya yunkurin hallaka kansa da kuma wani da ya bayyana takaici na cewa ya zauna a Ingila na tsawon shekaru 15, amma duk da haka aka ƙi amincewa da buƙatar neman mafakarsa. Hajiya Hauwa'u Yusuf 'yar jarida ce a Birtaniya da ke kuma aikin fassara tsakanin 'yan gudun hijira. Ta shaida Muryar Amurka kaɗan daga cikin dalilan da ta ce suka saka gwamnatin Birtaniya ɗaukar wannan matakin.
Waɗansu sun zo neman mafaka ne saboda wasu dalilai da suka tsara. Waɗansu ma ƙarya suke yi, waɗansu kuma da gaske suke yi. Waɗansu kuma ba laifinsu ba ne ba, iyayen gidansu ne masu kuɗi na ƙasashenmu na Najeriya ko Ghana suke kawo su gidajensu su zo su zaunar da su saboda su samu amfanin kansu. Wato ma'ana za su dinga musu aikin boyi-boyi kamar yadda muke kira a gida. Iyalansu in sun zo kuma su ta musu hidima. To ire-iren wannan sai kiga sun buge sun tashi ba su da komai. Idan hukuma ta yo kansu suka iske ba su da komai, ba su da takardun zama, me ya rage illa a mayar da su?
A nashi ɓangaren, Malam Sadiq Wai ya ce da dama masu zama ba bisa ka'ida ba suna yaudarar kansu da wasu camfe-camfe da ke ba su ƙwarin gwiwa fatali da gargaɗin gwamnati.
Alal misali, wasu sun ci magani a kashe maganinsu, ko kuma wayansu suna nan wayan da yake ba su ci magani ba, aka kama su gaba ɗaya, ba bar su ci magani a ayi abin gansu a deport su.
To tun dai bayan da jam'iyyar Labour ta hau kan mulki a watan Yulin da ya gabata, rahotanni sun tabbatar da cewa an fitar da 'yanci rani kimanin 3,600 da suka fito daga ƙasashe daban-daban. Malam Nura Ahmad mai goyon bayan jam'iyyar Labour ya ce dama ya san za a rana.
Akwai matsin lamba daga ita gwamnatin Birtaniya, tun ita ta jam'iyyar Labour, saboda alkawarin da ta ɗau 'yan ƙasa na cewa idan Allah ya ba su ikon cin mulki, su ma za su duba harkar shigowar baƙi, saboda suna ganin kamar cewa baƙi sun masu kaka gida ko kuma suna hana su 'yan cikin gida samun aiki.
To gwamnatin Birtaniya dai ta sha alwashin ci gaba da korar bakin da ke zama mata a ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Har wa yau Malam Nura ya ce Wannan ƙalubale ne ga shugabannin ƙasashen Afirka.
Dole ne shugabannin su ma Afirka ya kasance sun yi hoɓɓasa na ganin cewa sun ƙara taimakawa al'ummar su su fita daga cikin ƙangin tsallakowa ƙetare domin neman wata aiki ko kuma wata dama.
Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
To a gaida Ramatu Garba Baba, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49,60 sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. A kowane lokaci ake so za zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com domin sauraron shirye-shiryen mu. Yanzu dai a nan Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 12 da minti 16 na dare. Yanzu kuma sai shirin
Manuniya. Sa'o'i kaɗan da sanar da samun nasarar shugaba Trump a matsayin sabon shugaban Amurka, wasu masana da mafasa baki a Afirka sun fara tilawa.
Ina ga nasara dai ce ta al'umma Amurka, su suka san inda kansu ke ciwo kuma su suka zaɓen ma kansu abin da ya dacewa da su.
Wanga zaɓe gaskiya ne bai bani mamaki ba, amma ko da kira ba shi ne na so a zaɓa ba.
Shekara 4 kaman walƙiya ne, Kamala za ta sake dawowa, ta sake yin takara.
To kome malaman tarihin siyasar duniya irin su Dabta Shu'aibu Shehu Aliyu ke gani game da zuwan Trump karo na biyu bayan ya sha adawa?
Trump a matsayin shugaban ƙasar Amurka na 47 zai buɗe sabon babi a kan siyasa da kuma ainihin gudanarwa na ƙasar Amurka.
Game da tsarin tsatsame tsamin tsaron tsare hanyoyi a yankin Zamfara kuwa, Gwamna Dauda Lawal Daren jihar Zamfarawan ne ke cewa.
Saboda sun samu akan cewa an yi shuke-shuke akan hanya, sukan ɓoye kawai su fito su fara harbe-harbe, amma kuma mun tashi haikan don mu tabbatar da cewa mun shawo kan wannan matsala.
Waɗannan fa so mun taɓa kawai muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin shirin na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke son ganin an tausasa wa talakawa. Shiri na 194 cikin jerin shirye manuniyan da ke ci gaba da samun masoya da yawa. Mai yiwuwa kuma yawan masoyan ya sa shugaba Donald Trump ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar Amurka da wasu ke ganin akwai wasu abubuwan dubawa. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullun irin su Malam Abdulrahman Alkasum na Jamhuriyar Nijar na ganin sakamakon zaɓen Amurkan ya bayyana tsantsar zaɓi ne kawai na Amurkawa.
Ina ga nasara dai ce ta al'umma Amurka, su suka san inda kansu ke ciwo kuma su suka zaɓen ma kansu abin da ya dacewa da su, kuma wannan shine ake son ya kasance al'ummomi suna ya zaɓen ma kansu tsarin da suka gani ko mutanen da suke ganin shi daidai da ta su.
A waɗanne ayyuka ne kake ganin ya kamata a ce a yau Trump ya fi mai da hankali a kansu fiye da saura?
Ganin abin da ya can baya bisa magana samo da ayyukan yi da tattalin arziki da wasu abubuwa shi yasa kin yanzu kuma suka ƙara bashi yarda. Idan ma ana iya cewa kawai ɗora ne za yi daga inda ya tsaya ko daga abin da ya iya.
Akwai wani abin da kake ganin ya kamata nahiyar Afirka ta jira daga shugaba Trump?
To ai ba shugaba ba ne na Afirka, shugaba ne na Amurka. Amurka suka zaɓi shugaban su ya jagorance su, kuma kowace ƙasa in ta zaɓi shugabanta ya yi mata aiki, ita za ya ma aiki. Ba yiwuwa ku zaɓi shugaban ku kuma ya ma wata ƙasa aiki.
Shi kuwa ɗan jarida mai zaman kanshi Alhaji Garba Usman na Ghana gangara gangarar ganin gadagadar gaba gaɗin sabon shugaban Amurka yana cewa a gaskiyar magana akwai wata damuwa.
Abin da aka yi daga America yanzu da muke magana, Donald Trump shine shugaba mai jiran gado. Na'am, amma kamin a yi zaɓen, gaskiya lokacin da ake yaƙin neman zaɓe ya nuna nashi manufofi, dalilan da yasa yake gani ya kamata a zaɓe shi. Ɗaya daga cikin dalilan ne shine wai akwai tsadan rayuwa daga America, kuma tattalin arzikin su ta zo ƙasa. Kuma ya nuna cewa kamar bakin haure da ke shigowa cikin wannan ƙasa zai hana su, waɗanda ke can kuma ba su da takarda zai turo ƙeyansu ne zuwa gidajensu. To gaskiya inda ni na samu sabanin ra'ayi da shi Donald Trump kenan shine cewa kamar bakin haure da ke can, irin kuɗin da suke aikowa daga gida yana taimakan iyalin su ƙwarai da gaske, sa'an nan kuma yana taimakan ƙasashen su, sa'an nan Afirka gaba ɗaya. To inda ni ban yi ra'ayi da shi Donald Trump ba, amma cin zaɓen da yayi gaskiya.
Ya ba wai kamar ya bani mamaki ba ne, saboda akwai wasu abubuwa ne da dama da mutane Amerika suna son su buɗe bakin su yi magana, amma ba su yi, amma shi ya fito yana magana. Da ya magana kuma ya samu goyon bayan ra'ayin su wurin zaɓen da aka yi. Shi yasa wanga zaɓe gaskiya ni bai bani mamaki ba, amma ko da kira ba shi ne na so a zaɓa ba.
Sai dai ita tsohuwar kwamishina kuma tsohuwar shugabar mata ta jam'iyyar ACN a tarayyar Najeriya, Hajiya Hafsat Muhammad Baba, baje buhun bayanin bajintar Kamala Harris ta yi saboda ta ce tana da jajircewa.
Gaskiya ni a matsayina na mace, Kamala ta yi rawar gani, kuma akalla ko ba komi ni na ji daɗi cewa akalla an fara samun mace wadda ta yi mataimakiyar shugaban ƙasa, abin da ba a taɓa samu ba a ƙasa Amurka. Ko da ta faɗi wannan zaɓen, wannan ba zai sa mu yi rauni a gwiwa ba. Ai an ce dan ka faɗi, in baka tashi ba shine faɗuwa, amma ka faɗi ka tashi, to ina tabbatar maka cewa nan gaba in Allah ya yarda a hankali a hankali za a kai wajen. Ai da ba mu taɓa kaiwa ba, to amma gashi yanzu mun kai. Saboda haka ni na tabbatar nan gaba ta riga ta ga haske, kuma mata sun ga haske, kuma za su ci gaba da fitowa su ci gaba da ba da gudunmuwa. Akwai dalilai da yawa wanda kila ya kawo mata wannan rashin nasara, amma na tabbatar su kansu 'yan jam'iyyar ta za su duba su gani menene ya kawo haka. Kuma kada ka manta fa, tunda ake tarihin Amurka, ina jin ita ce tafi samun mutane da suka bata gudunmuwa kuɗi har fiye da Trump ɗin ma da ya ci. To saboda haka wannan kaga alamun nasara ne, domin idan ka fito mai taro mai sisi, ai sai wanda ya damu da kai zai baka. Shekara 4 kaman walƙiya ne, Kamala za ta sake dawowa da magoya bayanta da kowa ta sake yin takara.
Shugaban gidan tarihi na Sardauna wato Arewa House, Dr. Sha'ibu Shehu Aliyu, cewa yake sakamakon zaɓen Amurkan babu wani abun mamaki saboda ganin wasu alamomi tun can da daɗewa.
Wannan zaɓen ƙasar Amerika za a kalle shi ta fuska guda biyu. Abin mamaki yadda zaɓen Donald Trump ya ci wannan zaɓe da ƙuri'a mafi rinjaye fiye ma da ainihin zaɓen da aka zaɓe shi na 2016. A na fuska biyu kuma, abin da bai baka mamaki ba, wato duk mai nazari akan siyasa na ƙasar Amerika da kuma bibiya akan ainihin yadda abubuwa suke gudana a ƙasar Amerika zai gane cewa zai wahalan gaske 'yan Amerika su zaɓi Kamala Harris ta zama shugaban su, musamman tun da suka ƙi zaɓen ma Hillary Clinton, ita matan tsohon shugaban ƙasa kuma ita cikakken baturiya, a ce sun zo sun zaɓi mace wanda take da ruwa biyu. Mutane da yawa suna da san cewa a'a, kamar ita tana da farin jini, tana da sauran ƙuruciya. To amma mutane da yawa sun kasa gane wato ƙasan Amerika ƙasa ce wanda har kwanan gobe akwai wannan ƙabilanci na launin fata wanda yana tasiri akan siyasa da kuma zaɓe a ƙasar Amerika. Sannan kuma na biyu, abin da ya kamata mu gane cewa cin zaɓen yanzu Trump zaɓe a ƙasar Amerika karo na biyu a matsayin shugaban ƙasar Amerika na 47 zai buɗe sabon babi akan siyasa da kuma ainihin gudanarwa na ƙasar Amerika, musamman abin da ya shafi a harkan ƙasashen waje da kuma dangantakar ƙasashen waje da kuma abin da ya shafi ainihin yadda za a fafaɗo da ainihin tattalin ƙasar Amerika wanda ke ainihin shi ma barazanan a durƙushewa.
Game da maganar matsalar tsaro a Najeriya kuwa, gwamna Dauda Lawal Daren jihar Zamfarawa ne ya tsatsefe tsantsar tsarin tsame tsamin tsaro lokacin wani taron gwamnonin Arewa.
A kusan ce sati 2 zuwa sati 3 da suka wuce mun fuskanci matsaloli a hanyar Gusau zuwa Funtuwa, ballantana ma wajejen Tsafe. Dalili kuwa shine yanzu tunda an daina wannan kashe-kashen na garuruwa da ƙona su da makamantansu, kuma ana ɗaukan kyakkyawan mataki na kare rayukan mutane, sai zamanto yanzu abin da sukan yi shine su fito kan hanya su mutane kwantan bauna, saboda sun samu akan cewa an yi shuke-shuke akan hanya, sukan ɓoye kawai su fito su fara harbe-harbe. To wannan matsalar muna fama da ita, amma kuma mun tashi haikan don mu tabbatar da cewa mun shawo kan wannan matsala. Kuma alhamdulillah yanzu dai zan ce cikin 'yan kwanakin nan ban tsammanin an tara wannan hanya ba. Suna yi, mu ma muna yi. Na je Abuja, mun zauna da ni da gwamnan Katsina da shi minista da ma shi NSA wato Alhaji Nuhu Ribadu. Mun tattauna matsalolin da muke fuskanta don mu tabbatar da cewa mun kare haƙƙin al'umma akan wannan hanya, wanda mun tattauna kuma ya alƙawari akan cewa insha Allahu su ma za su tashi haikan su tabbatar da cewa an kare rayukan al'umma da dukiyarsu.
To duka duka iya Ka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya. Sai dai kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafa da manyan madafun iko a Najeriya cewa kwanakin da aka keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke kullum, kwanan duniya babu ƙaƙƙautawa. Domin kuwa daga Juma'a nan ma saura kwanaki 931 ne su yi sallamar sakin kujerun da suke ta faman ƙanƙamewa.